Watan ya sanya shi khalifa a bayan ƙasa. To bayan duk abin da ya faru ya faru tsakanin Annabi Adamu alaihi salamu da mala'iku, da kuma cewa Allah ta'ala da ya ce su yi mai sujada, su yi ma Annabi Adamu sujada ta girmamawa a matsayinsa na malaminsu wanda ya karantar da su, kuma umarni ne na Allah Tabaraka wa ta'ala wanda ba a jiran sai an san dalili. To shine sai Allah Tabaraka wa ta'ala ce idan na yi daidaita halittar shi Adam ɗin, to ku faɗi ku yi mai sujada, sujada ta sunkuyawa ta gaisuwa. To sai mala'iku suka faɗi suka yi sujada, fasajadal mala'ikatu kulluhum ajma'un, dukkan su gabaki ɗaya suka faɗi su. Iblis istakbara wa kana minal kafirin. Illa Iblis, sai Iblis abal jinni, shine abal jinni. Istakbara, yayi girman kai ga barin sadar da umarnin Allah. Allah ta'ala ya ce yayi, sai yayi girman kai ya ƙi. Allah ta'ala ya ce yi sujada, sai yayi girman kai ya ƙi. To shine wa kana minal kafirin. Rashin yin sujada sai yasa ya zamo cikin kafirai. Eh, kafin shi ba kafiri, kafin shi ba kafirci, amma tun da yayi wannan wa kana minal kafirin sai shiga cikin zumra jama'a ta kafirai. Wasu kuma suka ce a wa kana minal kafirin dama can a cikin ilimin Allah Tabaraka wa ta'ala ya rubuta cewa Iblis yana cikin kafirai, yana cikin kafirai, yana cikin wanda za su kafirce. Gashi kuma mai bauta, mai ibada a cikin sahun mala'iku, amma a wajen Allah fi ilmin lahi min alkafirina, yana cikin kafirai. Wannan istisna'i ne cewa illa Iblisa, sai fa Iblis shi kadai ne bai yi sujada ba. Kaga wannan sai aka ce istisna'i ne, wasu malamai suka ce muttasili ne, muttasili ne kamar yadda yake a wajen sashen wasu malaman tafsiri, domin ko da yake watan shi bai cikin jinsin mala'iku, amma kuma ma'adudun fi zumratil mala'ika, ana lissafa shi a cikin tawagar mala'iku duk da ba jinsin su ɗaya ba. Don haka yanzu zaman shi cikin tawagar mala'iku, don haka yan tashi sai a ce illa Iblis astakbara, sai fa Iblis, gashi cewa bai cikin su, amma kuma istisna'i shi mausufun bi sifatihim, ya sifantu da sifar su ta bautar Ubangiji tabaraka wa ta'ala, da kuma yadda duk kai da komon da mala'iku suke yi, Iblis yana tare da su. Ibadar da mala'iku suke yi, Iblis yana tare da su. La yaqumu wa la yaqudu illa ma'ahu, bai zama bai tashi sai tare da su. To saboda haka sai aka rinjayar, sai ka ji ana magana illa Iblis, kamar cewa dama can yana cikin jinsin su, tare da kuma ba cikin jinsin su ba ne. Taglibi ne aka yi, an rinjayar, an rinjayar, kamar ya zama minority a cikin su. Don haka an tashi sai a yi musu guguda. Eh, amma akwai bambanci. Sannan sai aka yi istisna'in ɗaya ne, kamar ɗaya ne daga cikinsu. Wannan abin da wasu malaman tafsiri suka ce kenan. Wasu kuma suka ce a'a, watakila abin da yasa aka ce illa Iblis astakbara, saboda akwai watan mala'iku jinsi jinsi ne, watakila shi yana cikin jinsin waɗanda suke hayayyafa, don haka yana cikinsu, kamar yadda wasu suka ce mala'iku jinsi jinsi ne, akwai wanda ba su haihuwa, ba su ci, ba su sha. Sai suka ce to wala Allah yana cikin watan jinsin waɗanda su suna hayayyafa, don haka da aka tashi sai aka ce illa Iblis, sai aka kaga ya zama istisna'i muttasili kenan. Wasu kuma suka ce a'a, munqadi ne. Ma'ana istisna'i munqadi, tsakanin mustasna da mustasna minhu, mustasna ba jinsin mustasna minhu din ba ne, istisna'i munqadi ne. Don haka kamar yadda yake a bisa zahiri, min adami dukhulihi fihim, cikin rashin shigar Iblisu fihim, a cikin mala'iku bai cikin su. Kaga kenan illa Iblisa to tana da ma'anan lakin Iblis, sai dai Iblis istakbara, yayi girman kai gabarin yin sujjada saboda jahilci da gare shi, Bai san cewa wannan bin umarnin shine da'a ga Allah Tabaraka wa ta'ala ba. Ba wai kallon cewa ai Annabi Adamu halitta ne, dan me zai sujada ga halitta, ko kuma a'a, Annabi Adamu ga da abin da aka halicce shi, shi kuma ga abin da aka halicce shi da shi. Duk ya daina wannan tunanin, sai yayi tunani wanda yake tunani na kuskure. Ya mance da Allah ya ce yayi sadar da wannan umarni shine bin Allah. Ba magana ga dalili ga dalili ba, maganan ga dalili ga dalili bai taso ba. Bi annahu da'atun lillah, wannan yin sujada shine da'a ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Ya zo a cikin suratul Hijri, illa iblisa aba, sai Iblis shi kan aba, sai ya ƙin sujada. Kaga nan an ce istakbara, yayi girman kai. Ai ba hito da abin kuru-kuru ba. Menene huskar girman kan shi? Aba, kin yin sujada da yayi shine girman kan. A cikin wannan sura, illa iblis istakbara. A cikin wannan sura sai ce illa iblis, sai Iblis istakbara, yayi girman kai, yayi girman kai. Kaga ita waccan ta ce aba, ya ƙi yin sujada. Kaga nan an faɗi dalilin yin girman kan, can kuma an faɗi abin da ya yi ɗin shine ƙin yin sujadar. Nan kuma sai aka faɗi dalilin ƙin yin sujadar, girman kai ne. A cikin suratul Baqara kuma sai haɗa su ga baki ɗaya, sai ce aba wastakbara. Aba, ya ƙi sujada, wastakbara, ya yi girman kai. Kaga an faɗi abin da ya ƙi, kuma an faɗi dalilin shi, abin da ya ɗauke shi akan ƙin yin sujjada shine girman kai. Ya zo a wani sura, wa kana minal kafirin. Wa kana, ya zamo, minal kafirin, a cikin kafirai. Ma'ana yana ƙin yin sujjada, yana zama cikin kafirai, yana ƙin yin sujjada. Wa ma'anahu annahu kana kafiran sa'ata izin, yana ƙin yin sujjadan nan yana zama ai sa'ata iba'ihi, lokacin da ya ƙi yin sujadan nan, lokacin ne sai ya zamo kafiri. Walam yakun qablu kafirun, ai a lokacin kafin haka ba wani kafiri, ba kafiri kwata-kwata. Ai wasara minhum, sai ya zamo daga cikin kafirai, bistikbarihi ala Allah ta'ala, da sababin girman kan da yayi ga Allah Tabaraka wa ta'ala, da jiji da kan da yayi. Shi yana ganin dan me za a ce wa Annabi Adamu sujada, dan me za a ce wa Annabi Adamu sujada? Wannan ne sai ya zamo watan daga cikin kafirai. To a nan a ƙa'ida na Arabiya sai aka bassata, ba a ce fakana minal kafirin, sai aka ce wa kana minal kafirin, domin in an sa fa, ita za ta gwadi watan sababi. Fa bi sababi zalika kana minal kafirin, da dalilin ƙin yin sujadan nan sai Iblisu ya zamo minal kafirin, daga cikin kafirai. To sai ba sa fa ba, sai aka ce i amfani da ana magana ne da watan fitnatis sami, watan wanda ake magana da shi mai kaihin basira ne, sai aka wadatu ko ba a sa fa ba, kai ka san wannan dalili ne. Ko ba sa fa ba, ka san wannan dalili ne. Aw li zuhuril muradi, ko kuma saboda bayyanan muradi. Wa qala ba'dhum, sashen malamai suka ce ai wa kana min al kafirin fi ilmi Allah ta'ala, ai da ma can Iblis ya zamo rubuce ke a ilimin Allah subhanahu wa ta'ala cewa min al kafirin, yana daga cikin kafirai. Ya gabata can a suratul Hijri, istakbara wa kana min al kafirin. A Baqara, aba wastakbara wa kana min al kafirin. A suratul A'rafi, lam yakun min as-sajidin. A suratul Hijri, aba an yakuna min as-sajidin. A suratul Isra'i, a asjudu liman khalaqta dina. A suratul Kahfi, kana min al-jinni fa fasaqa an amri rabbih. Haka dai ya zo da sigogi daban-daban daban-daban ga su a cikin wannan surori. Amma dai al-istisna'u fi jami'il ayati yadullu ala annahu lam yasjud. Istisna'in nan a cikin dukkan waɗannan surori da muka karanto, Hijiri, Isra'i, Kafi, Baƙara, wannan suratu Sad, Dukkan su baki ɗaya istisna'in nan na nuna cewa Iblisu bai yi sujjada ga Annabi Adamu ba bisa ga umarnin Allah. Dukkan su baki ɗaya sun tabbatar da Iblisu bai yi sujjada ga Annabi Adamu ba bisa ga umarnin Allah. Don haka Allah Tabaraka wa ta'ala watan ya ce wa kana, dama can a ilimin Allah Tabaraka wa ta'ala, min alkafirin, yana daga cikin kafirai, ma'ana waɗanda Allah ya rubuta shi dama cikin kafirai. Ba wai don akwai kafirci kafin Iblis ya kafirce ba, a kafin Iblis ya kafirce ba kafirci, amma abin da ake nufi yana cikin ilimin Allah, ai yana cikin ilimin Allah duk wanda zai kafirci tun farkon duniya har ƙarshen ta Allah Tabaraka wa ta'ala ya rubuta shi. Har wanda bai zo ba za su yi kafircin, Allah ya rubuta. Haka kuma wanda duk zai yi imani tun daga farko har ƙarshen duniya har abu tashar kiyama, duk wanda zai zama mai imani Allah Tabaraka wa ta'ala ya rubuta shi fi ilmihi, a cikin iliminsa. To irin wannan ne sai ce ai dama can a ilimin Allah ya rubuta Iblisu min alkafirin, cikin kafirai. Qala ya Iblisu ma mana'aka an tasjuda lima khalaqtu bi yadayya. Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya ci gaba da magana da Iblis alaihi la'natullahi, yake cewa ya Iblisu, ya kai Iblisu, ma mana aka an tasjuda, shin wai me ya hana ka yin sujada? Wannan khidaba malamai suka ce tun da ya ƙi sujadar ya zamo cikin kafirai. Magana ɗisun da Allah ke magana da mala'iku shi da shi, shi da su. Allah na magana da mala'iku babu wasiɗa, shi da su yake magana da su. To shi ma haka kafin ya kafirce, bayan ya kafirce, wannan magana ɗisun kamar network ɗin an yanke shi. Yanzu ba Allah ba zai magana da Iblisu shi kaɗai ba, shi da shi, a sai da wasiɗa, sai da wasiɗa wani mala'ika. Don haka sai aka ce to wannan khadaba Allah ta'ala Iblisa, Allah Tabaraka wa ta'ala yayi mukhadaba da Iblis, babu kuma shakka wannan khidaba a wannan lokacin kana bi wasidati malakin, a da wasida wani mala'ika ne daga cikin mala'iku. Domin shi Iblis lamma stakbara, lokacin da ya girman kai, qadin salaha an sifatil malakiyya, ya tubu daga wannan sifa da yake amfani da ita wadda yake ciki ta mala'iku, wadda ita ta ba shi damar Allah ya yi magana da shi kamar yadda yake magana da mala'iku. To yanzu yana kafirce wannan, yana ƙin yin sujadan nan, sai ya tubu. Don haka yanzu ba a lisa fashi cikin mala'iku. Don haka sirrin da mala'iku suke da shi yanzu baya da shi. Don haka ba zai yi ba, yanzu kamar gurguzun sauran halitta yake. Kuma kana li basharin an yukallimahu Allah illa wahyan aw min wara'i hijabin aw yursil rasulan fayuhi bi idnihi ma yasha. To saboda haka sai aka ce wannan muhawara tsakanin Iblis da Ubangiji tabaraka wa ta'ala to da wasiɗa ne, wannan ikhtisami tsakaninsa da mala'iku ne, a bisa sanya lamiri na yahtasimun a'idan ilal mala'il ala, kamar yadda ya gabata. Allah Tabaraka wa ta'ala ce ya Iblis, ma mana aka, me ya hana ka, me ya juyar da kai, me ya tare ka gabarin watan yin sujjada, ai an tasjuda, gabarin mana daga kin yin sujjada, lima khalaqtu bi yadayya, da abin da na halitta da iko na. Allah Tabaraka wa ta'ala ce me ya hana ka yin sujada ga watan abin da na halitta da iko na? Anan malamai suka ce adafa, ya raba halittarsa ya zuwa zatinsa, ma'ana ya raba halittar Annabi Adam alaihi salam zuwa zatinsa don girmama ga Annabi Adamu din, ƙarin girmamawa ne ga Annabi Adamu alaihi salamu, takriman lahu. Ai komi ma Allah ya halicce shi kuma da ikonsa, komi ma Allah ya halicce shi da ikonsa. Amma wannan idafa da Allah ta'ala ya yi ga zatinsa ana ce da ita idafatu tashrifin, idafa ce, dangantawa ce ta girmamawa. Allah Tabaraka wa ta'ala can ya ce fa idza sawaituhu wa nafakhtu fihi min ruhi, ba ilafa bace ita ma, ilafa tashrifi ce irin wannan ce. Wal bait.
Allah na raba Ka'aba zuwa gare shi, ita ma idafatu tashrifin ce, idafatu tashrifin ce. Allah na raba taguwa zuwa gare shi, shi ma tashrifi ne. Allah na raba masallatai zuwa gare shi, shi ma duk tashrifi ne. Fa idza sawaituhu wa nafakhtu fihi min ruhi, idafa ce. To wannan idafa ta tashrifi ce. Wa idh bawwa'na li Ibrahima makana albayti alla tushrik bi shay'a wa tahhir baytiya, wa tahhir baytiya. Allah ya raba Ka'aba zuwa gare shi, ya ce baitiya, ɗaki na. To wannan cewa ɗaki na tashrifi ne, girmamawa ce. Wal qa'im da ya ce baiti lit ta'ifina wal qa'imina war ruk'is sujud. Haka nan taguwa Annabi Salihu, Allah ta'ala ya ce hadhihi naqatullahi lakum aya fadharuha ta'kul fi ardillah wa la tamassuha bisu'in, har ya zuwa ƙarshe. Allah ta'ala ya ce hadhihi naqatullahi, naqatullahi, wani wuri naqatallahi. To duka raba ta ga zati, ga sunan Allah Tabaraka wa ta'ala, idafa ce ta tashrifi, idafa ce ta tashrifi. Wa annal masajida lillahi, wa annal masajida lillahi. Sani dai dukkan masallatai lillahi, na Allah ne. Komi ma ai mulkin Allah ne, amma sai ce masallatai nashi ne, kaman sauran abubuwan ba nashi ba ne. Aka ce komai ma mulkin Allah ne. To wannan girmamawa ce ga masallatai, Allah ce lillahi, wa annal masajida lillahi. Girmamawa ce ga naqatu salihin, Allah ce hadhihi naqatullahi ko naqatallahi. Sannan kuma girmamawa ce ga Ka'aba cewa wa tahhir baitiya, baitiya. To duka irin wannan ne shi ma nan cewa watan me ya hana ka yin sujada ga abin da, ga halittar da na halitta, biyadayya, da iko na, da kudurata. A nan dai malamai suke faɗi, irin su al-Imam al-Qurtubi, jijjige daga malaman tafsiri, yake cewa Allah Tabaraka wa ta'ala na khidaba ne da mutane bima ya'rifunahu, da abin da suka san shi, fi ta'amulihim, a cikin mu'amalarsu. Saboda haka watan cewa biyadayya, saboda shi watan yana daga cikin malaman da sun tafi akan ta'wili. Irin wannan mun sha bayanin shi. In ya zo a wani lafazi wanda zahirinsa yana kamanta Allah Tabaraka wa ta'ala da halitta, to magabata suna da mazhabi biyu a ciki. Mazhabi na farko mun sha bayani, a ɗauki lokaci mai yawa ana bayani akan ta'wili da tafwidi a wannan mazauni na tafsiri, ba iyaka, an yi bayanona da yawa kuma masu yawa. Mun ji daga malamai muhaƙiƙai, daga muhaddisai da malaman tafsiri da malaman usul, ga sunan dai waɗanda suke malamai ne mu'tabarai, suna ta'wili, suna tafwidi, duka mun ji. Don haka tafwidi da ta'wili ba mazhabi ba ne na yan bid'a, mazhabi ne na Ahlus sunna. Yan uwa, ku fahimta cewa idan irin wannan lafazi ya zo, watan suna kallon shi, in ma dai a yi tafwidi, a fawwala ma Allah Tabaraka wa ta'ala wannan lafazi da ya faɗa, shi kaɗai ya san me yake nufi da wannan. Wayannan mutashabihat in sun tuzgo, waɗanda zahirinsu yana kamanta Allah da halitta, to sai su karanta, sai su wuce, sai su ce qira'atuha tafsiruha, karanta ta shine fassararta, wallahu a'lamu bi muradihi bi dhalik, Allah shi ya san me yake nufi da wannan. Kaga su yi tafwidi kenan ko? Wasu kuma su yi ta'wili wanda zai dace da matsayin Ubangiji tabaraka wa ta'ala, kuma a caji malaman lugha tawilin su daidai yake, bai saba ma ka'idar larabci ba, wanda shi alqur'ani balarabe ne, wannan tawilin bai saba ma ka'idar larabci ba. Haka Ibnu Daqiq al-Idi ya ce. Ibnu Daqiq al-Idi ya ce idan muka dora aka diba aka ga tawilin nan bai saba ma ka'idar larabawa ba, bai saba ma ka'idar larabci ba, za mu karɓe shi. Saboda mi? Saboda tsarkake Ubangiji tabaraka wa ta'ala gabarin abin da bai kamata gare shi ba, bai dace a haƙƙinsa ba. Kaji waɗannan mazhaboba guda biyu, mazhabut tafwidi Su fawwala, su yi imani, lallai Allah ya faɗi wannan kuma mun yi imani kuma mun gaskata. Amma ya yake nufi? Ba mu sani ba, shi kaɗai ya san abin da yake nufi da nan. Ko kuma a ga ta'wilinsa shine ma'ana wanda zai dace da ƙa'idodi na Arabiya. Don haka sai suka ce ma'anan arada bil yadi al-qudra, wanda abin da ne na halitta watan biyadayya da ƙudurata, da ƙudurata. Wasu suka ce ma'anan biyadayya watan wanda na halitta da tsintsar ƙudura ba wasiɗa. Duk wanda ka gani a duniyan nan, to da wasiɗa Allah ya samar da shi. Ƙudura ce amma da wasiɗa. Ma'anar wasiɗa, da wani da wata za su yi aure, sai su yi kwanan aure, sai a samu wani ya fito daga cikinsu. Sai Allah ta'ala ya samar da wani ɗa tsakanin wani da wata. Ai kaga wasiɗa ce. To shi annabi Adam alaihi salamu ba tsakanin wani da wata aka samar da shi ba. A'a, tsintsar ƙudura ce ta Allah Tabaraka wa ta'ala ta samar da shi ba wasiɗa. Sai suka ce shine ma'anan watan biyadayya. Eh, shine ma'anan biyadayya. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce, ma mana'aka an tasjuda lima khalaqtu biyadayya, me ya hana ka yin sujada ga halittar da na halitta biyadayya, da ƙudurata? Kaga Allah na saman ma halittar Annabi Adamu alaihi salamu wani ƙarin girma, sai ce biyadayya, ba wasiɗa aka na samar da shi. Astakbarta am kunta min al'ali. Astakbarta, haƙiƙa kayi girman kai. An mai fasara biyu, domin wasu sun ɗauke shi sun karanta shi akan istifhami, shin girman kai ne kai? A astakbarta, girman kai kai, am kunta min al'ali, ko kana cikin waɗanda suke masu girman kai ne? To wannan cewa wannan yana da karatu biyu, cewa watan Muhammad ibn Salihin da mutanen Makka sun karanta shi watan babu hamza ta istifhami, kawai sun sadu da shi biye dai yastakbarta, da iko na kayi girman kai. Don haka kaga ana ba da labari ne. To in an ɗauke shi ba kan istifhami ba, kan ba da labari ne, to ita am ɗin da aka saba jin ta cikin istifhami, to yanzu me wata ma'ana za a bata? Am shin kaza ne ko kaza? Kaga am kaza, to an ce can ba istifhami ba ne, to wannan am ɗin yanzu za ta zan tana da ma'anar me? Sai suka ce tana da ma'anar bal, bal ta intiqali, ai bal watan kunta min al'ali. Kaga duk ya zama ba da labari ne, ka yi girman kai, bal bari dai ka zamo cikin masu tsananin girman kai da ɗagawa. Suka ce wannan shine.
قال أنا خير منه خلقتني من نار وخلقته من طين. قال فاخرج منها فإنك رجيم وإن عليك لعنتي إلى يوم الدين.
In an ɗauke shi waɗanda suka ce kuma suka karanta da istifhami astakbarta, shin girman kai kai, kaga su sun karanta da istifhami. To su kuma wanda suka karanta da istifhami, kaga am ɗin tana zan mu'adila ga hamza ta istifhami, sai ya zama istifhami ne ta ƙariri da taubihi. A'a, yanzu da kanka kake girman kai lokacin da ka ƙi yin sujada ga Annabi Adamu alaihi salam. Am kunta min alqaumi alladhina yatakabbaruna fatakabbarta lihadha, ko kana cikin masu watan girman kai ne, fatakabbarta lihadha, don haka sai kai girman kai saboda kana cikin masu girman kai. Allah Tabaraka wa ta'ala yana zargin Iblisu watan da ƙin yin sujada ga Annabi Adamu, shine ƙin sadar da umarnin Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan abin da Allah ta'ala ya ce wa Iblisu kenan.
To shi kuma ga amsar da ya bayar, sai ce qala ana khairun minhu, ya ce ai ni khairun minhu, wanda kace in yi wa sujada. Kaga a wani wuri an dai faɗi kawai jayayyar, Allah ya ce yayi yaƙi, Allah ya ce yayi yaƙi, amma bai faɗi dalilin shi ba, menene hujjar shi, menene yayi gini akan ƙin yi wa Annabi Adamu sujada, bai faɗi ba. Sai nan sai ke cewa ana khairun minhu, wai shi yafi Annabi Adamu, shi Iblisu yafi Annabi Adamu. To bai tsaya nan ba, wai Allah kuma yake faɗa ma shi da ya halicci kowa da komai, sai yana cewa ga wanda ya fi, kuma ga dalilin shi na cewa ya fi Annabi Adamu. Sai ce khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tinin, ka halicci, watan ka halicce ni, inji Iblisu, min narin, daga wuta, wa khalaqtahu, shi kuma Adamu ka halicce shi min tinin, daga tabo. Saboda haka watan wanda aka halitta daga wuta watan yafi. Ma'ana da ya ce ana khairun li'anni afdalu min Adama, abin da ya hana ni yin sujada nafi Adamu, inji Iblis. Saboda me ya ce ana khairun minhu? Li'annaka khalaqtani min narin, domin ka halicce ni daga wuta, wan naru min nurin, ita kuma wuta daga haske ce. Wa khalaqta Adama min dinin wa dinu zulmatun, ka halicci Annabi Adamu daga tabo, shi kuma tabo zulma ne, duhu ne, zulma ne. Wan nuru afdalu min az-zulma, shi ko haske yafi duhu. Fa ana khairun min Adama, saboda haka inji Iblisu yafi Adamu. Saboda haka fala yanbaghi an asjuda lahu, ba zai kamata in yi sujada gare shi ba, ma'ana ba zai yi sujada ga wanda yafi ba, ba zai sujada ga wanda yafi ba. Aurada shubhatan, Shehu radiyallahu anhu ya ce a nan Iblisu ya kawo wata shubha, wa qasa ma'awjudin nassi fa akhda'a, sai ya kawo wani guntun kiyasin shi, bai san ba a kiyasi inga nassi ba. Ai cewar Allah ku yi sujada kawai, faqa ulahu sajidi kawai, ba a kiyasi, ba a cewa kaza, ba a cewa kaza, dan me za a yi kaza, ga kaza, duk wannan kaza yi fakin din shi gefe, aje shi gefe, ba a kiyasi ma'an nassi. To abin da Iblisu duk tarin ilimin nan nashi, saboda kaddara ta zartu na halakar shi, na korar shi daga rahama Ubangiji tabaraka wa ta'ala, to duk ilimin sai ya rufe, sai ya jahilci cewa ba a kiyasi inga nassi. Wa qasa ma'a wujudin nassi, sai ya kiyasi tare da ga nassi, fa akhada'a, sai ya kuskure. Huwa khuliqa min marijin min narin, an halicce shi daga tartsatsi na wuta, shi ko wannaru minan nuri, ita wuta daga haske ne. Wa Adamu min qabdatin min turabin, shi ko Annabi Adamu, Iblis yana ganin an halice shi daga damƙa min turabin, daga ƙasa, wa turabu zulmaniyatun, ita kuma ƙasa zulmaniya ce. Wan nuru afdalu min az-zulma, shi kuma haske shi yafi daga duhu. Faqasa, sai Iblisu yayi kiyasi, annahu lamma kanat maddatuhu khairan fa huwa khairun min Adam, tunda abin da aka talice shi da shi yafi, don haka sai ya ɗauka shi yafi Adamu, la'akari da asali ne, la'akari da inda ya fito. Yafi Adamu allazi maddatuhu mafdulatu, wanda madda abin da aka talice shi da shi mafdulatun, an fi abin, shine ƙasa. Wa kazaba aduwullah, Shehu ya ce nan kan makiyin Allah Iblis yayi ƙarya, yayi ƙarya, akhda'a, yayi kuskure, haisu zanna anna al-mafdula la yakhruju minhu al-fadilu, ta inda yayi zaton cewa wanda aka fi ba za a samu, Allah ba zai fitar da fadilu mafifici daga mafdulu ba. Sai bai san haka ba, bai san cewa Allah ta'ala na da iko da ƙudura ya fitar da fadilu daga mafdulu. An ji Annabi Adamu daga ƙasa yake, to a fitar da abin da ya fi daga wannan abin da ake gani an fi shi. To Allah ta'ala yana iya fitar da cikin ikonsa da ƙudurarsa. Wallahu qadirun ala zalik, Allah Tabaraka wa ta'ala mai iko ne akan haka. Shehu ya ce in faradna, mu ma ɗauka bisa ga taslimi jadali, annan nara afdalu min ad-dini, cewa wuta ta fi yumbu, mu ɗauka mu kaddara wutar ta fi tabo.
To fallahu qadirun ala an yukhrija min ad-din shay'an khayran mimma akhraja min an-nar. Allah tabaraka wa ta'ala mai iko ne akan ya fitar da wani abu fiyayye daga taban nan, fiyayye daga abin da aka fitar daga wuta. Don haka hawa yau dai Allah ta'ala ya fitar da wanda halittarsa ta fi halittar Iblisu alaihi la'anatullahi. Wa huwa alladhi waqa'a, kuma shine abin ya faru, shine abin da ya faru kenan, shine abin da ya faru kenan. Kathiran ma nara mafdulan, Shehu ya ce ai da yawa mukan ga abin da an fi shi, amma kuma watan yakhruju minhu shay'un afdalu mimma kharaja min al-fadili. Yace za mu ga wani abu ya fito daga wannan abin da aka fi, wanda afdala mafifici daga abin da ya fito daga fadilu. Wancan fadilun bai samar da irin wanda aka fitar daga mafdulu ba. A lura, abin yana da iddika. Saboda haka Shehu ya ci gaba da bayani akan haƙiƙar waɗannan madodi guda biyu na wuta da ƙasa. Ya ce fannaru khuliqat lil ifsadi faqat. Mu tsaya mu lura mu gani, ita wuta fa in ka kalle ta don ƙuna kawai aka halice ta, don ƙuna, don ta ɓata abu. Yanzu komai yawan dukiya da an cinna mata wuta za ta lalata ta. Ita destruction kawai aka halice ta don shi, watan halakawa, tarwatsawa, ƙonawa, halakawa, shi aka halice ta. Mafsadatan faqat da'iman bihaisu la tadau fiha shay'an min al-aqwati illa wa afsadatu hinan. Yace duk abin da ka ajiye, watan ko menene, na abinci ne, na menene, ko menene kasa, in zaka tara buhu 1000 a suto a kunna musu wuta, duk wuta za ta ƙone su, su koma toka ba amfani. Amma bi aksil ardi, shi ya ce amma in ka diba sabanin ƙasa, ita ka tara suto ka kunna ashana guda ta ƙone su duka ko? Amma yanzu ita ƙasa, ɗebo ƙwarorin dawa, gero, shinkafa da sauransu, tona kai musu kabari, tumbituha, ita ƙasa ba ƙone su za ta yi ba, tsirar da su za ta yi. Ƙwara ɗaya kasa ko? To yanzu za ta fitar da zangarniya bakwai, fi kulli sumbulatin mi'atu habba, a kowace zangarniya kuma ta fitar da ƙwaya 100. Ka ba ƙasa ajiyar ƙwaya ɗaya, ba ƙonawa ba, tanadi ma ta yi ma ta mayin ma da ita ƙwaya 700. Yanzu a haɗa ta da wuta? Shi ce ba za su haɗu da wuta ba ko kaɗan. Watan miha, za ta raya ta, ta ririta ta, hatta ta atiye bi adafin mudha'afa, hatta zo da lunkin balunki. Ƙwaya ɗaya ka shuka ta gero ko ta dawa ko ta maiwa ko ta shinkafa ko ta masara, amma ta fitar ma da ƙwaya 700. Ƙasa ta fitar ma da ƙwaya 700. Mimma wudi'a fiha. Yace wal khalqu iyalullah, su ko halitta gaba ɗaya iyalan Allah ne. Khairuhum anfa'uhum li iyalihi, duk wanda mafificin su wanda yafi amfani ga iyalin Allah, wanda yafi amfani ga halittar Allah. To ƙasa an ba ta ƙwaya ɗaya, ta ririta, ta ajiye, ta yi tanadi, ta har ta koma ƙwaya 700. To ka haɗa da wadda aka ba su to gaba ɗaya ta banka mishi, ta ƙone shi gaba ke ɗaya, kaga amfanin su ba ɗai ba. Saboda haka sai ce al'ardu, ita ƙasa, idza auda'ata hal hububa, in ka sanya mata ka bata ajiyar ƙwaya, kharajat minha basatin, gonaki ne tankam cike da amfani za su fito daga waɗannan ƙwayannin da ka bayar, har a zo a girbe, a samu damma, a samu buhuwa da yawa. To wannan shine bambanci tsakanin wanda Iblisu bai gane ba, tsakanin wuta da ƙasa. Law alqaitaha fin nar, amma waɗannan ƙwayannin da aka girbe, aka sussuke, aka ɗure cikin buhuwa, wanda ƙasa ta ba da su saboda albarkarta, da za ka sanya su fin nari la afsadat hannaru fil hini, da wuta ta ƙone su ta lalata su kuma ba da jinkiri ba take. Idan at-turabu khairun minan nar, don haka at-turabu, ƙasa ita ce mafificiya, minan nari, daga wuta. Wa hadha jinsu minan nar, wannan jinsi daga wuta, watan tartsatsi ne na wuta. To shine Iblisu Sai yayi qiyasi, qiyasi fasidi. Ma'anan qiyasi fasidi, yin qiyasi ma'an nassi. Ai la qiyasa ma'an nassi, ba a qiyasi in ga nassi. To shi Iblis alayhi la'natullahi sai ya qiyasi cewa shi yafi Annabi Adamu, domin ga daga abin da aka halicce shi, ga daga abin da aka halicci Annabi Adamu alaihi salamu. Bai san cewa ba da yawa Allah Tabaraka wa ta'ala yana fitar da fadilu daga mafdulu. Ba sharɗi ba ne kullun ya zamo an fitar da fadilu daga fadilu. Ana iya hitar da mafdulu daga fadilu, ma'ana wanda aka fi a fitar da shi daga wanda ya fi. Kaga bai zamo jinsinsa ba. Ai ana tunanin fadilu a fitar da fadilu daga gare shi, to ba dole ba ne, ba dole ba ne. Allah Tabaraka wa ta'ala da yawa yana mana misali, yana cewa yukhrijul hayya min al mayyiti wa yukhrijul mayyita min al hayyi. Wannan ya isa misali wanda Iblisu bai gane shi ba.
قال فاخرج منها فإنك رجيم وإن عليك لعنتي إلى يوم الدين.
Ƙala, sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya mai da martani ga Iblisu ya ce, Fakhruj minha fa innaka rajim. Fakhruj, ka fitar, minha, daga sahun mala'iku, domin duk ibadar da mala'iku suke yi tare da Iblisu suke yi. Ibada ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya nauye sama, wanda Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam yake cewa sama na ƙugi, sama na ƙugi kuma ta cancanci ta yi. Abbati sama'u fa hukka laha an ta'itta. Sama na ƙugi kuma ta cancanci ta yi ƙugin, kuma ina jin ƙugin, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam, mana ƙara sama. Yace ma fiha mawdi'u arba'i asabi'a illa wa malakun wadi'un jabhatahu sajidan lillahi ta'ala. Ba inda zaka dora yatsa huɗu a sammai kakab face akwai mala'ika wurin ya soke yana wa Allah sujada. To wannan ibada ce ta dankar sama har take ƙara take nishi kamar wanda ya ɗauko kaya sun dankare shi. Da haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ina jin ƙugin nata, ina jin ƙuginta. To ibadar mala'iku a lokacin da suke wannan ibada, Iblis yana tare da su kafin Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce fakhruj minha, ka fita, minha, daga cikin sahun mala'iku, minha, ka fita daga cikin sansani na sama, fa innaka rajim, haƙiƙa kai korarre ne. Rajim ai matrud, watan abin korewa ne daga rahmar Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Kaji tun daga nan Allah Tabaraka wa ta'ala ya raɗa mashi Iblisu, ma'ana Iblisu wanda ya yanke ƙauna daga rahmar Ubangiji, wanda ya yanke ƙauna, an yanke mai ƙauna daga rahmar Ubangiji, shine ma'ana Iblis, Iblis an yanke mai ƙauna daga rahmar Ubangiji, wal iyazu billah. Allah Tabaraka wa ta'ala ce wa inna alayka la'anati ila yawmiddin, haƙiƙa la'ana ta tabbata gare ka ya kai Iblis, ila yawmiddin, har ya zuwa ranar tashi alkiyama. Wannan ne ya tabbatar da cewa Iblis ba za su shirya da Allah ba, ba za su shirya da Allah ba har ya koma makomarsa, ita ce wutar jahannama wadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya talitta don shi da waɗanda suka bi shi. Allah Tabaraka wa ta'ala ce la'amla anna jahannama min aljinnati wan nasi ajma'in, la'amla anna jahannama minka wa mimman tabi'aka minhum ajma'in. Hakanan Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce, haka ya ce wa inna alayka la'nati ila yawmiddin. Qala rabbi.
قال رب فأنظرني إلى يوم يبعثون. قال فإنك من المنظرين إلى يوم الوقت المعلوم.
Ƙala, sai Iblisu ya ce, fa'anzirni ila yaumi yub'athun, ya Ubangiji ka saurara min ila yaumi yub'athun, hayya zuwa ranar tashi, mana ranar da za a tashi. Arada, abin da yake nufi, watan shi wainan ya yaudari Allah Tabaraka wa ta'ala, ina yayi kaɗan. Idan asha ila yawmil qiyama la yamutu. Kenan in ya rayu har zuwa tashar kiyama ba zai mutu ba kenan, ina nufin ba zai mutu ba. Sai Allah ta'ala ya ce a'a, au in mata la yuhasabu, ko kuma in ya mutu ba za a mai hisabi ba, fala yadkhulun nar, kaga in ba mai hisabi ba zai shiga wuta ba. Qala, sai Allah Tabaraka wa ta'ala ce fa innaka minal munzarin ila yawmil waqtil ma'lum. Fa innaka haqiqa kai minal munzarin, ba saurarawa kake so ai maka ba, to za a saurara maka. Dama can yana abun ne a bisa tsarin Allah, haka dama Allah ya tsara. Dama ya tsara za a saurara mishin domin akwai waɗanda za su zo dan shi, dan shi kaɗai Allah ya halicce su. Allah tabaraka ta'ala ya halicce shi, kayan shi ne, ya halitta su dan shi, su bi shi, kuma ya sa su inda ya kai Iblis. Saboda haka kaga shine aikinsa, zai zanna a saurara mishi yayi aikinsa domin abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya tsara ya tabbatu. Sai Allah ta'ala ce fa innaka minal munzarin, haƙiƙa kai kana cikin ababen saurara mawa, amma fa ba ila yaumi yub'athun ba, a ila yaumil waqtil ma'lum, har ya zuwa wani lokaci, watan wani yini na wani lokaci wanda yake sananne, Allah ta'ala ya bawa kansa sani. Aka ce kuma shine waqtan nafha, watan al'ula, lokacin busa na farko, shine Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ya saurara mai har wannan lokacin busa na farko. Qala fa bi
قال فبعزتك لأغوينهم أجمعين إلا عبادك منهم المخلصين. قال فالحق والحق أقول لأملأن جهنم منك وممن تبعك منهم أجمعين.
Ƙala, sai Iblisu ya ce, ji wannan jayayya, ji wannan tsaurin kai, Allah ke faɗi shi ma yana faɗi, Allah ke faɗi shi ma yana faɗi, subhanallah. Tsarki ya tabbata ga Ubangiji, tsarki ya tabbata ga Ubangiji mai yin yadda ya so, duk shi ya tsatsara haka, subhanahu wa ta'ala, duk shi ya tsatsara ai haka. Ƙala ya ce, fa bi izzatika, domin bai isa ya yi motsi ba, balle ya ce bai yi in ba da nuhin Ubangiji ba, eh, ba da umarnin Ubangiji ba. Allah la ya'muru bil fasha, Allah bai umarni ya alfasha, amma ba wanda ya isa yi wa Allah kangara ba da yadda tashi ba, ba wanda ya isa, ba wanda ya isa gira ta motsa ta kyafta ba da izinin Allah ba, ba da yadda Allah ba, ba zai yi ba ko kan ba da yadda sa ba da izinin sa ba zai yi ba. Qala, sai Iblis ya ce fa bi izzatika, na rantse da buwayenka da girmanka da buwayenka, labughwiyannahum ajma'in, ya ce wallahi sai ya halakar da ɗiyan Adamu gabaki ɗaya, ajma'in, gabaki ɗayansu. Shi da kanshi sai maza maza ya gaugawa ya warware maganar shi, sai ce illa ibadaka minhumul mukhlasin, sai fa bayinka waɗanda dama can na daban ne, ka riga ka tace su, ka tsarkake su, su kan wannan watan dama ka ce wata inna ibadi laysa laka alaihim sultan, e bayina ba ka da iko akan su. To don haka sai maza maza ya istisna'i, sai ce illa ibadaka, sai fa bayinka minhum, daga cikin su, al-mukhlasin, waɗanda suke tatattu tsarkakakku, waɗanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya kiyaye. Shehu ya ce hatta Iblis, mu tsaya mu yi tsokaci a nan. Iblisu fa duk tsaurin kanshi, duk girman kanshi, Amma yahdharu, yana kaffa kaffa, min al-kadhibi, kai ya faɗi abin da ba haka ba ne. In dai Iblis duk tawayen shi, duk ƙememen shi ga Allah subhanahu wata'ala, da irin rashin kunya da yi ga Allah tabaraka wata'ala, amma tare da haka yana gudun kai ya yi ƙarya, yana gudun kai ya faɗi abin da ba haka ba ne. Don haka kai mai imani, ina ka kai jin kunyar Ubangiji? Ina ka kai jin kunyar Ubangiji tabaraka wata'ala da zaka tashi ka sharara ƙarya, abin da baka ji ba, baka gani ba, ba a yi ba, amma ka murje ido ka faɗi abin da ba a yi ba, ka faɗi abin da baka gani ba, ka faɗi abin da baka sani ba? Duka wannan ƙarya ne. Iblisu ma hatta wayin shiga Allah Tabaraka wa ta'ala, yahdharu min al-kadhib, yana jin tsoro, yana takazan kai ya faɗi ƙarya. Yace ya rantse, ya ce cewa haƙiƙa sai ya halakar da bani Adama, wa huwa ya'lamu anna fihim man la yaqdiru alayhi, tare da ya san cewa akwai waɗanda bai da iko akan ya batar da su, ya halakar da su, ya sa su yi kaza, sa su yi kaza. Domin nan magana ce ma dunkule, ai wani wuri sai da ya faɗi irin abubuwan da zai sa sai ɗiyan Adamu sun yi, sai sun yi laifi kaza, sai su laifi kaza, sai na sa sun yi laifi kaza, sai na sa sun yi laifi kaza. Yayi ta zanawa, yayi ta zanawa, yayi ta zanawa, har da nau'o'in kafircin da za su yi, da shirkar da za su yi, da sabon Allah da za su yi, sai da ya ta zazzanawa. Amma nan kawai kaga ya faɗi magana dunkule, zai batar da su. Amma tare da haka da ya san cewa akwai bayin Allah waɗanda suke na ƙwarai, waɗanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ware su, Iblis shedan bai da iko a kansu, fastathnahum, da haka sai ya ware su, ya toge su, sai ce illa ibadaka minhumul mukhlasin, sai fa bayinka waɗanda daga cikin su waɗanda suke mukhlasin, waɗanda suke tsarkakakku, Allah Tabaraka wa ta'ala ya tsarkake su. Qala fal haqqa wal haqqa aqul. Allah Tabaraka wa ta'ala ya maida watan amsa, ya ce fal haqqa wal haqqa a wannan qira'a. A wata qira'a kuma fal haqqu wal haqqa aqul. Fal haqqu ay ana al haqq, ni ne al haqq, ni ne matabbacin sarki, ni ne madawwamin sarki, ni ne sarki wanda yake matabbaci. Fal haqqa aqul, gaskiya nake faɗi, ina faɗin gaskiya. Allah subhanahu wata'ala ya zo da wannan uslubi ne domin ya razanar da masu imani su san girman Allah Tabaraka wa ta'ala da girman abin da yake faɗi, su san girman Allah subhanahu wa ta'ala da girman abin da yake faɗi. Sai ce fal haqqa wal haqqa aqul. In an karanta shi akan nasba duk gabaki ɗaya, fal haqqa wal haqqa aqul, duka wannan takidi ne, gaskiya nake faɗi in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. La'amla anna jahannama minka, wallahi na rantse da kudurata da izzata da buwayata sai na cika wutar jahannama minka, da kai da zurriyarka, wa mimman tabi'aka minhum ajma'in, da kuma duk waɗanda suka bi daga cikinsu na mutane, ajma'in ma'ana mutane da aljanu, waɗanda suka yi biya ga Iblis gabaki ɗayansu, watan sai na cika wutar jahannama da su, wal iyazu billahi. Wannan shine abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ke faɗi watan da rantsuwa, kuma shine kalimatul azabi. Idan a wani wuri an ce kalimatul azabi ko sabaqat kalimatuna, sabaqat kalimatuna, to ire-iren wa'annan aka ce to irin wannan ne, la'amla anna jahannama minka wa mimman tabi'aka minhum ajma'in, ko la'amla anna jahannama min al-jinnati wan nasi ajma'in. To shine watan kalmar azaba. Allah ya kiyashe mu, Allah ya kiyashe mu daga Iblisu, alfarma Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Ce lokaci yayi, za mu tsaya nan. Allah ya mana muwafaqa. Abinda akwai saƙonni, to bismillah.
Alhamdulillah, Allah ya saka wa shehi da alkhairi, Allah ya ƙara masa lafiya, Allah ya ja kwana, ya ƙara kusanci ga shugaba sayyidina Maulana Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. Malam Muhammad mai sallah ya aiko da sadakar ₦1000, yana bara addu'a ga malam wa iyalan shi. Haka Halifa Malam Yahaya shi ma ya aiko da sadakar ₦500, yana bara addu'a wa malam. Har kuma wata mata ta aiko da sadakar ₦200, tana neman addu'a ga malam. Haka Alhaji Ahmad Sada Zurmi shi ma ya aiko da sadakar ₦1000, yana neman addu'a wa matan shi da yayan shi. Haka wasu bayan Allah sun aiko da sadakar ₦2,000, wani kuma ₦1,000 duka, suna neman addu'a ga malam akan bukatunsu baki ɗaya. Haka kuma wani bawan Allah ya aiko da sadaka 200, shi ma yana baran addu'a ga malam. Haka kuma muna baran addu'a ga malam surukinmu da bai da lafiya, muna baran addu'a Allah ya ba shi lafiya. Wannan su ne saƙunan da muke da su insha Allah.
To alhamdulillah, abin da muka karanta daidai Allah ya ba mu ladarsa, abin da muka kuskure kuma Allah ya yafe mana, ya karɓa mana kan sawaba. Abin da muka yi tuntuɓe harshe a cikin fassara zancen Allah Tabaraka wa ta'ala, Ubangiji Allah ya yafe mana. Alfarma sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallam. Wa'azin da Alqur'ani yake mana, Allah ya amfana da mu da shi. Allah ya ba mu ikon tabbakawa da bin umarnin Allah da hannuwa ga barin abin da Allah Tabaraka wa ta'ala yake hani, da kuma watan wa'aztuwa da wa'azozan da Alqur'ani yake mana. Alfarma sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. Ubangiji Allah, waɗannan bayi da suke neman addu'o'i, Allah ka biya bukatunsu. Ka san bukatunsu daban-daban, ya Ubangiji, alkhairan da suke nema a wajenka Allah ka ba su. Abin da suke nema na alkhairan ka, ya Ubangiji Allah ka ba su. Abin da suke khaufi kuma na sharri, Ubangiji Allah ka tsare su, ka kare su, ka kiyaye su. Alfarma sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. Allah ka ba kasan mu zaman lafiya. Allah ka ba kasan mu zaman lafiya. Allah ka ba jihar mu zaman lafiya. Allah ka ba jihar mu zaman lafiya. Allah, muna tawassuli da rahman manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. Ya Ubangiji, muna tawassuli da rahman manzon Allah da zama wasu rahmatan lil alamin, innama ana rahmatun muhdatun, da kasancewar manzon Allah rahma, muna tawassuli da wannan rahama. Ya Ubangiji Allah, ka dawo mana da zaman lafiya. Allah ka dawo mana da zaman lafiya. Allah ka dawo mana wannan jiha da zaman lafiya. Dukkan jihohin musulmi da suke cikin tashe-tashen hankula, ya Ubangiji Allah, ya Ubangiji, ya Ubangiji, muna masu ƙanƙan da kanmu gare ka. Ya Ubangiji Allah, ka yaye mana. Ya Ubangiji Allah, ka yaye mana. Ya Ubangiji Allah, ka yaye mana. Kafirai da munafukai sun taso mu gaba, ya Ubangiji Allah ka kare mu. Allah ka kare mana kasan mu. Allah ka kare mana addinin mu. Allah ka kare mana al'umman mu. Masu nufin Najeriya da mummunan manufa, ya Ubangiji Allah ka san su. Allah ka gaggauta halakar da su.
Amin.
Duk wanda ke nufin ya ga ya halaka Najeriya, ya tarwatsa ta, Allah ka gaggauta halakar da shi.
Amin.
Duk waɗanda ke da mummunan tanadi akan Najeriya na cikin gida da waje, da waɗanda suka san an kukkulla abubuwan suka rufe, suka ban musulmi a cikin halin da suke ciki, ya Ubangiji Allah ka isan mana. Ya Ubangiji Allah ka isan mana. Dukkan abin da suke mana tanadi mu musulmi, dukkan abin da kafirai ke mana tanadi, ya Ubangiji Allah ka jefa su a ciki. Abin da suke nufi da ƙasar mu, Allah ka jefa ƙasashen su a ciki. Abin da suke nufi da ƙasar mu, Allah ka jefa ƙasashen su a ciki. Ya Ubangiji, duk waɗanda suke wannan al'amura, suna tare hanyoyi, suna tare garuruwa, suna hana mutane su yi walwala, suna kashe bayinka ba gaira ba dalili, ya Ubangiji Allah ka karar da waɗannan mutane.
Amin.
Allah ka gaggauta karar da su.
Amin.
Allah ka gaggauta karar da su. Allah ka kama su. Allah ka kama su. Allahumma khuzhum akhdha azizin muqtadir. Allahumma khuzhum akhdha alqura wa hiya zalima, inna akhdahu alimun shadid. Allah ka kama su. Allah ka gaggauta halakar da su. Duk wanda ke da hannu cikin wannan lamari, ya Ubangiji Allah ka gaggauta saukar mashi da bala'i. Duk waɗanda suke da hannu cikin abin da ake ma al'umman manzon Allah, ya Ubangiji, da na cikin gida da na waje, Da na cikin gida da na waje, ya Ubangiji Allah ka gaggauta halakar da su. Duk wanda musulmi za su samu hutu cikin halakar shi, Allah ka ƙara da rayuwa.
Amin.
Alfarma sayyidina Rasulullahi ta'ala alaihi wasallam.
sallallahu
Ubangiji Allah ka tsare mu.
Amin.
Ka kare mu.
Amin.
Ka kiyaye mu.
Amin.
Ka kare mu daga mummunan tanadin makiya da kafirai.
Amin.
Alfarma sayyidina Rasulullahi ta'ala alaihi wa alihi wasallam.
sallallahu
Allah ka ba mu lafiya.
Amin.
Da zama lafiya.
Amin.
Da gamawa lafiya.
Amin.
Allah ka ba mu abin da lafiya za ta nema na alkhairi.
Amin.
Magabatan mu Allah ka jaddada musu rahama.
Amin.
Allah ka sa su huta.
Amin.
Alfarma sayyidina Rasulullahi wasallam.
sallallahu ta'ala alaihi
Ƙara mu rayuwar mu albarka.
Amin.
Dan cika mu ta zo Allah sa mu cika da kyau da imani.
Amin.
Allah ka ba mu khatimatu sa'ada.
Amin.
Allah ka azurta mu husnul khatima.
Amin.
Alfarma sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. Fatiha ma salatul fatih. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.